إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Alhamis, sha nawa kenan? 18 ga watan Zulhijja ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi sallama shekara 1444. Mana Zulhijja saura ƙasa da sati 2 ya ƙare. Sannan haka shekarar ma gaba ɗaya ƙasa da sati 2 ta ƙare. Domin fito daga babban makaranta, makarantar aikin hajji da umara da layya da ibadat. Wannan wani darussa muka samu dangane da wannan wata na Zulhijja? Ga muhadara da muka yi kamar ranar Lahadi kenan ko? Wani sake sa mai suna darussa 50 daga hajji da Zulhijja. Wannan za ka same shi a bati ba tare da ka sha wahala ba ke. A can darussa 30 ne, amma a nan za mu yi darussa 50 da ya kamata ce na samu daga watan Zulhijja da kan aishi kan shi aikin hajji. Darussan suna nan kashi-kashi. Babban abin da muka samu shine ibadat. Wata ne na ibada. Ibadun kuma sun kasu kashi huɗu. Akwai wasu ibadu na zuciya wanda a ciki shine mafi tsada, ibadatun qalbiyya, ibadu na zuciya. Abinda Allah mai girma yake so mu samu, zukatanmu su gyaru. Akwai wasu ibadu na harshe, su suka fi sauƙi. Akwai wasu ibadu na gangan jiki, akwai wasu ibadu na dukiya. Ok, ibadu kashi huɗu ke. Ibadat qalbiyya, sai kuma ibadat qawliya. Qalbiyya na zuciya, sai kuma qawliya, sai badaniya, sai kuma maliya. To yanzu mu fara ɗaukan ƙauliya, su suka fi sauƙi sosai. Ibadatun ƙauliya. Dangane da ibadatun ƙauliya za mu samu darussa masu yawa. Na ɗaya, za mu ji Allah mai girma ɗaukaka yana ambata mana ambatan shi, zikiri. Wata ne na ambatan Allah. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa fa'iza ƙadaitum manasikakum. Kamar yanzu irin wannan lokacin ke yanzu duk alhazai gaba ɗaya sun ƙara aikin hajji. To fa'iza ƙadaitum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To fa minan nasi man yaqulu ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة. إذا قال aikin haji season ne na rabbana atina kuma ke, amma ba lalle fahimci haka ba, amma ba lalle ka ji haka ba ma. Season ne sosai na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allah ce wanda suke irin wannan zikiri, ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. A cikin aikin hajji za mu ji Allah yana ambata ambatan shi, ambatan shi. Allah ce fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kun gangaro daga Arafa, ku ambata Allah a mash'arul haram. Sannan muka duba kwanaki 10 farko, Allah ce li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Muna tare da ayyam ma'lumat, su ne kwanaki 10 farko. Sannan muna tare da ayyam ma'dudat. Ma'lumat su ne wanne? Daga 1 zuwa 10. Sai kuma ayyam ma'dudat shine 11, 12, 13. Wadhkurullaha, su ma ɗin dai, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin. Kaga kenan ambatan Allah yana fara tun daga ɗaya kenan, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, tun daga ɗaya kenan tiryan tiryan har zuwa ƙarshen ayyamut tashrik, ranar 13 kenan. To yana daga cikin darussa da za mu samu akwai ibadatun ƙauliya. To dangane da ibadatun ƙauliya za mu samu akwai zikiri, azzikir. Yana daga cikin manya-manyan ibadu a cikin wannan wata na Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an sanya mana tawafi bil baiti wa bayna safa wal marwa wa ramyul jimari, duka an sanya mana su dan me? Li iqamati dhikrillah. Ko sallah ma babban tage shine ambatan Allah. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata, sai Allah ce li dhikri. To wannan al'amarin farko ke. To za mu samu a cikin watan muna tare da afdalu zikir. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Tirmidhi ya rawaito daga Jabir, yana cikin Sahihul Jami' Saghir 1104, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, wa afdalu du'a alhamdulillah. To kuma duka suna nan a cikin aikin hajji ko suna nan a cikin Zulhijja, afdalu zikiri din da kuma afdalu du'a. Yanzu muka ɗauko ranar Arafa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli me la ilaha illa Allah. Kaga la ilaha illa Allah ta shigo, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa lahul hamdu, godiya ta shigo. Akwai alhamdu da yawa da yawa. Ko a cikin talbiya ma muna tare da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, lallai godiya. To lallai Allah ya cancanci mu ta mai godiya, duk da cewa abubuwa sun yi tsada da yawa, to amma dai kuma Allah yana hore abubuwan da za a siya. Allah yana horewa daidai gwargwado. To kaga kenan godiya ta tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wasu ƙananan surutu dole mu bar su akan ƙa'idar la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, in kun butulce fata, inna azabi la shadid. Musamman mai, ban san me yake kai mu surutu, ai mai ya kai ɗari kaza, ya kai ɗari kaza, inna lillahi, an fara sai da mai 700. Da kuma wani gidan mai ne aka fara sai da mai 700? A ina ne aka fara shi da sai da shi 700? Eh, a Facebook, kaga ko gidan sharri. Amma man ma ya sauka ne, a maimakon ya hau sai ya sauka, da ma bakinmu ba kyau. To ya kamata lalle mu kasance da masu godiya ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. In ma kai koma nawa ne, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Maybe sai kaga Allah ya hore maka kana cika tanki kuma. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala kulli hal. A maimakon ka ce kai ka ɗeba tsammani kai za ka koma keke. Eh, mai mota wai zai koma keke.
Saboda a Facebook an gaya mai mai zai koma 750. A maimakon ce alhamdulillah ala kulli hal, insha Allah Allah zai hore mana. Daga mu dai kullum muna kai kanmu zuwa gurin da Allah bai kai mu. To mu dinga godiya ga Allah da yawa, sai Allah ya dinga mana buɗi da yawa. Kuma ka duba rashin godiyanmu ya kai mu zuwa ga wata rayuwa wanda take mai muni sosai. Iyayenmu sun fi mu yawan godiya da wanda aka samu a can lokacin, rayuwarsu ba irin tamu ba. Kuɗi da wahalan samu, amma fa in an same su za ka samu masha Allah tabarakallah. Tamam, a lokacinmu ga kuɗin barkate, amma ko ka same su da yawan ma sai zama babu albarka. To wannan al'amarin farko kenan, akwai yawan zikiri, ambatan Allah. Al'amari na biyu, akwai al'amru bit tauhid, umarni da tauhidi. Abu na uku, annahyu an shirk, hani akan shirka. Al'amru bit tauhid, sai kuma annahyu an shirk. Dan muka karanta a cikin al-usul thalatha, babban abin da Allah ya umarni da shi tauhidi, babban abin da Allah ya hana shirka. Wanda za mu same shi a cikin ayan suratul Hajj, faɗin Allah mai girma ɗaukaka, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait. Sai aka fara al'amarin farko, Allah tushrik bi shay'a, Allah tushrik bi shay'a. Lokacin da Allah ya nuna ma Annabi Ibrahim makanal baiti, gurin da zai gina Ka'aba ko gurin da zai sake ɗaukaka ginin Ka'aba. To kuma na farko Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a, kada ka kuskura ka haɗa ne da kowa. Kaga kenan lalle sai ka dage da nisantan shirka, shirkan imma babba ko ƙarama. Musamman ga du'a'ul khawf min ash-shirk, addu'an tsoron shirka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Musamman a Zulhijja wannan addu'an tana da buƙata sosai, domin akwai ibadun da ake yin su a bayyane a bayyane. To maybe ƙarshen ƙarshe zai faɗa babin riya, kuma sai Allah ya fatali da aikin mutum. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika. Ka duba har layyafa sai an ɗauke ta dabba, sai an ɗauke ta a hoto, sai an yi posting a duniya dabba. To irin ibada mu muke kenan. Ce wannan layyan wani ke, alhamdulillah mun samu abin layya, sai a ɗauka a hoto sai a tura wa duniya. Abinda ake buƙatar ikhlasi tsantsa. To mu kuma al'amarin namu ba haka yake ba. Yana daga cikin ibada da za mu samu, za mu ga kanshi ibadat qalbiyya, ikhlasi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. To idan mutum ya zo ya harhaɗa wanda wayansu, to ya zama ibadar ga ta nan dai an yi, amma Allah baya buƙatar ta. Allah tushrik bi shay'a, sai ce wa tahhir baitiya. Wannan shi ma yana zuwa gaba, ibadat an-nazafa, an-nazafa tsarki. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina, shi ma yana zuwa gaba. Akwai ibadatu tawaf, ibada ta tawafi, wanda alhazai yanzu abin da suke jira kawai kenan, dawaful wada, dawafin bankwana. Wasan duk wani dawafi an yi shi, tawaful qudum an yi, tawaful umra an yi, tawaful ifada an yi, tawafin ƙarshe rage tawaful ifada, a tawaful wada, dawafin bankwana. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud. To za mu samu tabbatar da kadaitakar Allah da kuma rashin haɗa shi da kowa a cikin gurare daban-daban, kamar cikin talbiya da alhazai suka fara. Zaka ji labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Idan sun zo sa'ayi Safa da Marwa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Kaga ana haɗa tauhidi da kuma kore shirka, barin Allah. In an je Marwa ma the same, in ka tsaya za ka fuskanci alƙibla, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, zuwa ƙarshe. Ya kamata kowa a cikin mace ya san me zai je yi, kowa, domin Allah zai kai ka lokacin da kuma ba wani malamin da zai bi ka, kamar wannan shekarar. Haka alhazan suka ta buga buga, Allah ya datar da su dai har aka je ƙarshen aikin haji, musamman na wannan jihar, ba wani malami da ya bi su. To kaga ya rage maka, kana zuwa karatu, alhamdulillah. Baka zuwa kuma, to shikenan, ka je ka buga mu gani. Yanzu kuma baka isa ba kai daidai ba, Allah ya karɓa maka. Ko ban isa ba, ban yi daidai ba, ban bi sunna ba, kuma Allah ya karɓa mun, ban isa ba. Ya ce, ya Allah, ai ba mu taho da malamai ba ne, ba mu taho da malamai, shi sa muka yi buga buga. La, dole dole, ko ba malami ko da malami, sai kai daidai, sai kai aikin cip cip. Da kuma wasu bayan Allah zaka samu duk abin da ba su gane ba sai sun yi tambaya. Daga can za su dinga bugo waya, ok, me kaza, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Ba su yadda dai su tafi a cikin rudu ba. Ce ok, daga wannan Allah yana so ya karɓi aikin su ke. Da ba ga wannan bai damu ba, khalas. Da lalle yana daga cikin abubuwan da aka yi yawaita akan Safa da Marwa. Ranar Arafa ma, la ilaha illallah wahdahu, kaga la sharika lahu. Tauhidi yana tafiya da me? Yana tafiya tare da kore sharika lillahi ta'ala. Abu na huɗu, muna tare da yawan kabarbari, yawaita kabarbari. Ka duba a farkon watan har zuwa ƙarshen watan, kabarbari sun yi yawa. Kabarbari tun daga farkon wata, Abdullahi Ibn Umar, Abu Huraira suna fita kasuwa su dinga kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In muka duba wannan zikirin kuma, kabarbari suka fi yawa. In ma ka yi su guda bibbiyu ko uku uku, in ka yi bibbiyu, kabarbarin za su fito maka huɗu kenan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah guda ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar huɗu, sai walillahi alhamd. Da lalle an yi kabarbari da yawa. Masu dawafi ma, duk lokacin da suka zo gurin Hajarul Aswad, me za su yi? Kabbara, Allahu akbar, ko kuma bismillah, Allahu akbar. Lokacin jifa ma, jifa yana nan har kusan kwanaki 4. Jifan farko za su yi jifa ranar 10 ga wata, tare da kowane tsakuwa za su yi kabbara Allahu akbar ranar 10 ga wata. Sannan ranar 11 ma za su koma jamara ta ɗaya tsakonkwani bakwai, jamara ta biyu tsakonkwani bakwai, jamara ta uku. A ranar 11 za su yi jifa da tsakonkwani 21 tare da kabarbari 21 ke. To sannan ranar 12 ma za su kuma kowace jamara kabbarori guda bakwai. Sannan ranar 13 ga wata shine ƙarshen ayyamu tashrik, za su sake jifa da tsakonkwani 21. To kaga ranar 11 21, 12 21, 13 21, zama 63 ke. Ranar 10 ga wata tsakonkwani bakwai da kabarbari bakwai, ya zama total number na tsakuwa guda 70 kenan Alhaji zai jifa da su, in ya jinkirta ke. Amma idan ya gaggauta, to za a ce 21 plus 21 na ranar 11 da na 12 ya zama 42. To da ranar 10 guda bakwai ya zama 49. Kaga wannan lissafin ba wani lissafi ba ne cancan. Ranar 11 21, ranar 12 21. In ka gaggauta kenan za ka bar Mina a ranar ke. To sai kuma ranar 10 7, shi kenan sai a ce haɗa mana muji. To wannan kankanin lissafin sai kaga ya riƙe mutane da yawa wuya. Ce ya in ka gaggauta ka bar Mina A ranar 12 za ka yi jifa da tsakon kwani nawa? Zai ce bai gane ba. Bai gane ba. Amma karatun da sauƙi. Ok, a ranar 11 tsakon kwani nawa? 21. 12 ma 21 plus 7. Yanzu ka haɗa 1 plus 1 plus 7, 9. 2 plus 2, 4, 49. Amma ka jinkirta sai a ce to 49 plus 21 shine zama 70 chip chip ke. To akwai tarin kabarbari, amma kabarbarin ba su ƙare ba. Har yanzu za ka iya ci gaba da kabarbari wanda suke na kullun da kullun, kaman na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wajen kabbara ta fito. Ga kabarbari na kiran sallah, ga kabarbari na iqama, ga kabarbari a in ka tashi cikin dare, kabarbari in ka ƙara sallah, kabarbari in zaka kwanta barci, kabarbari in zaka hau abin hawa, a mota wannan ko keke, akwai addu'a ta musamman wanda da yawa mu ba ma yi da yawa. Na ce mutum da ya ce bismillah khalas. Yawa bismillah ba ne kawai addu'an hawa abin hawa, akwai abubuwa da yawa. Bismillah, alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ga kabarbari ba su kare ba kenan, suna tare da mu kullun da kullun. Sannan ga kabarbari cikin kwanaki uku sallah. Wannan duk bayan sallah ake yin kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Abin da ya kamata mu gane, ba wai so ɗaya ake yi ko so biyu ba. Da yawan masallatai sai ka ji ladan ne kawai dan albarka zai ɗauki speaker, jama'a kar amince da kabarbari, sai ya ajiye shi kenan an kashe. Sai ka rasa waye ma motsa bakin shi ma da Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka rasa. To yana da kyau ya kasance irin wannan season ya zo ka yi da yawa, domin baka iya sani ba zulhijjan ka wallahi na ƙarshe ke. Kaji na ce ma wallahi. Kuma ba wanda zai ce a shi ba zai mutu khalas, ina ai ba mu appointment da malakul mauti ba, ina in dai lokaci dole sai ka tafi. Domin na duba su waye suka rigaye ni, a wanda suka rigaye ni duk abin da nake ji da shi sun fi ni. In kuɗi ne ka je makabata ce, oh wannan shine Alhaji wani, wannan shine kabarin Alhaji wani, su ne masu kuɗin garin Jos. Ce okay, wannan shine kabarin malam wani, a cikin malamai yana cin manya-manya. Ce okay, inda makabartar nan tana buɗe ta rusau, za a ce to okay, wannan shine wannan kabarin a Sheikh Ismail Idris. To in a dai izala kake yi, to kaga shine babanka ko kai ne baban shi? Yanzu waye zai tutiya da izala fiye da shi? Duk ma wanda ya zo zai ce a su ne mabiyan Sheikh Ismail Idris, to yana kwance a gurin. In wancan ɓangaren su Malam Bawa Ibrahim Bawa mai shinkafa, a su Sheikh Abdullah Idris, kuma sai Allah ya ɗauke su kusan lokaci ɗaya, kuma suna nan a guri ɗaya, ko kuma kuna nan kuna ta faman uban saɓani. Kuma Allah ya haɗa su a guri ɗaya, zai tayar da su a guri ɗaya. In an je can sai a tantance wa yake kan sunnar gaskiya, wa yake kan buga-buga. Kuma yanzu dai su abin da suka fuskanta sun fuskanta tintini ma, tun da fiye da shekara 20 suna na a kwance a guri ɗaya. Da wani kuma har yanzu sallama ma baya amsa ma wani sallama. Yanzu akwai mutanen da na yi makin ɗinsu, sallama na musu ba sa amsa mun sallama. Ce to kai musuluncin kafi ni sanin musuluncin ne? Yanzu an zo an yi keke da keke, alifin bawo ma ya iya mai kyau? Wallahi bai iya. Da ma mai sallama assalamu alaikum, ce barka ne, ce oke, wa assalamu alaikum, a sanin da zuwa, assalamu alaikum. An ce ma assalamu alaikum, shi ba zai maka sallama ba, amma kai in ka mai kuma ba zai amsa maka. Da wani irin wata mummunar rayuwa. To wannan darasi na huɗu kenan, yawaita kabarbari. Kabarbarin suna nan suna ci gaba, musamman da zaka dace ka yi kabbara 100, to zai zama kaman ka ba da raƙumi 100 a cikin hadisin Ummu Hani. Kabbara 100 kamar raƙumi 100.
Yana daga cikin darussan da za mu yi, aha, menene ke daidai da hadaya ko ma yafi hadaya? Baka samu kayanka komai ba, to amma ya za ka yi ka samu ladan kaman kayanka din? Akwai ɓangaren azkar. Yanzu kai kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai guda 100, to ka zama mawadaci ma insha Allah. Abu na biyar, akwai al'ilanu bit tauhid. Ana bayyana tauhidi musamman cikin raka'atai tawaf. In kai tawafi ka ƙare, za ka yi raka'a biyu, ko ma wani irin tawafi ne. In kai tawafi khalas, imma tawaful qudum sai kai raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim, ko kai tawaful umra sai kai raka'a biyu, ko kai tawaful ifada sai kai raka'a biyu, ko kuma kai tawaful wada, wanda shine kawai alazai suke jira ke dawafin bankwana, sai mutum ya raka'a biyu. To a ciki zaka ji qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum, sai wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Addinin ku yana gare ku, ni ma nawa nawa ne. Ibnu Ashur a cikin at-Tahrir wa tanwir ya ce wa fi hadhihi sura al-i'lan bi anna din al-islam la yukhalituhu shay'un min din ash-shirk. A wannan sura ana tabbatar mana cewa fa addinin musulunci baya cakuɗaɗɗe ne da komai na addinin shirka. Abu na shida, mun fa'idantu da tarin addu'o'i musamman ga su alhazai, da ma ga wanda bai je aikin hajji ba, ba lalle ya damu da addu'a ba. Amma dai ka san me kake yi, addu'a ko ina kake za ta tafi bi iznillahi ta'ala. Musamman su alhazai, za mu samu mun samu gurare da yawa da suke tsayawa su yi addu'a. Yanzu mutum ya ɗauko umara zai tsaya ya addu'a akan dutsen Safa, guri na ɗaya ke. Zai sake tsaya ya addu'a akan dutsen Marwa, kuma ba iyakance mai ba. Almuhim dai a cikin Safa da Marwa gaba ɗaya zai addu'a dozin ɗaya akan Safa, zai sake maimaita addu'a dozin ɗaya akan Marwa. Ni kuma ina nan ina ta faman bayani, su kuma suna ta can suna faman mai addu'a, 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 addu'a. Zuwa ranar Arafa, khairu du'a'i du'a yawmi Arafa, mafificiyar addu'a addu'ar ranar Arafa. Sun yi addu'o'i masu ɗumbin yawa ranar Arafa. To maybe wasu ma sun bi su. Sai kuma a Muzdalifa, shine ranar sallah ke. Ranar sallah da ya kamata a ce ina nan masallaci ni ma yana ta faman addu'a, amma ba lalle ba. Wasu Allah ya jarabce su baccin safe ko shirme dai bayan sallar asuba. Kuma bai kamata, wannan lokaci lokaci ne mai tsada. Ka zauna kai ambatan Allah, ko ka taho don ka ji alkhairi, ko ka taho don ka karantar da alkhairi. To wannan aikin da kake rena shi yana daidai da ladan aikin hajji, daidai da ladan aikin hajji. Da kuma kamar da muke faɗa, inda kuɗin da Allah zai bayarwa zai motsa. A nan dai ban ga wanda ya fi ƙarfin miliyan 3 duk kwanan duniya. Duk kwanan duniya ce 3 miliyan. A nan guwan kakaf ban ga wanda ya fi ƙarfin haka. Duk kwanan duniya 3 miliyan. Kaga sati times 7, 3 million times 7 nawa kenan? 21 million. A sati wa ya fi ƙarfin 21 million? A nuna min shi. Iyakaci ka ɗan yi buga-buga ka je ka ɗan samu ta 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Ka yi ciniki da yawa 100,000. Shi ke nawa? Gaba wannan ladan da Allah zai baka daidai da ladan kayan harama da aikin haji miliyan 3. To kaga kenan a wata ɗaya a ce kullum miliyan 3 suna shigo maka. Miliyan 3 so 30. Ha? Miliyan 3 so 30.
Ai kaga masha Allah tabarakallah, kuɗi ya fara samuwa, ko a ce kuɗi ya samu. To shine faladan shigowa masallaci ka karanci alkhairi. A ce ana da wata halka ranar Asabar da Lahadi, ka zauna a yi tare da kai. Ba burgiya ba ne ka tashi ka tafi, ko kaɗan ba kama kanka gata ba, ka cuci kanka wallahi. Kuma ranar kiyama sai ka yi nadama, ke kash, dama karatun nan da ake dama da ni ake ta yi mana, ni ma na tashi na tafi na cuci kaina. In dai a ranar baka samu wata halka ka zauna ba, halas ka cuci kanka. Domin ka duba inda miliyan 3 ne aka ce sun wuce ka, miliyan 3 a ranar nan ta wuce ka, ba sai hawan jini ya kama ka ba? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, sai hawan jini ya kama ka. 3 miliyan ce ka yi hasarar su, gobe ma 3 miliyan ka sake hasara. A to kai wawa ne? Ai mutane in an zauna maganan ka za ta yi ko cewa na fa yayi hasara, mu je mu mai jaji. Yayi hasarar nawa? Miliyan kaza. A sati yayi hasarar miliyan 20 da wallahi sai an ma jaji. To amma addinance kana ta hasara, wa yake ma jaje? Ba wanda zai ma jaje, saboda kai ma baka damu kama kanka ba. To lalle rana Arafa rana ce ta addu'a. Ranar sallah a Muzdalifa sun tsaya sun yi addu'a. Sai ranakun yawon sallar mu, ranar 11 ma sun tsaya sun yi addu'a, ranar 12 ma sun tsaya sun yi addu'o'i a nan gurin jamara ke. Wannan darasi na shida kenan, akwai tarin addu'o'i. Abu na bakwai, akwai at-tarbiyatu ala taubati wal istighfar. An ba mu tarbiyya na tuba da kuma istighfari. Musamman ka duba summa afidu min haythu afada an-nasu, ce wastaghfirullah. An dawo daga Arafa, to wastaghfirullah, ku dinga roƙon gafaran Allah, inna Allah ghafurur rahim. Kaga mana da at-tauba na 17 kenan, al-istighfar na 18, na 19, ko abu na tara kenan. Okay, a lissafin na jirkita a nan lissafin wannan sun fara daga na 11 ke. Okay, a guri na nan karatunmu na yau na ɗaya kenan, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, shida, bakwai. Aha, na bakwai shine at-tauba, na takwas shine al-istighfar, na tara akwai tarin addu'a da rabbana atina, rabbana atina. Daga cikin Zulhijja da aikin hajji an fa'idantu da wannan addu'a, kuma har yanzu ba a daina ba. Domin Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, in kun ƙara aikin hajjin ku. Yanzu Allah zai sun ƙara aikin hajji, me ake jira? Kawai a dawo gida ke. To shikenan ku dinga ambatan Allah ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Akwai 'yan duniya kawai rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya. Idan mutum ya shiga wannan layin ya taɓe, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabon ko sisi a wurin Allah. Amma kana so ka dace, rabbana atina fid dunya hasana, da yake ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasana, kuma can lahira ma ka ba mu abu mafi kyau, wa qina azaban nar. To season wannan addu'a kenan tun daga bayan sallah ko tun daga 13 ga wata har a ce dai alhazai su dawo ko a gama dawowa, season ne na rabbana atina, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da wannan magabata suna so a yawaita wannan addu'a a irin wannan lokaci, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma su da suke can duk lokacin da suke dawafi daga rukunul yamani, idan mutum ya zo rukunul yamani kafin ya kai hajarul aswad, abin da zai ta maimaita ke rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kuma babban advantage in kana nesa nesa da Ka'aba, musamman alhazai suka gama, da wanda ba shi da harami ba za a bar shi ya dawafi asalin ƙwaryen Ka'aba ba, sai da ce je sama. To alhazai yan cuwa-cuwa shi sai ce zai sa harami In ya zo kofan Ka'aba sai a tambaye shi, "Alhaji, umara?" Sai ce eh. Kuma ka rasa ina za ka ma Allah ƙarya sai a kofan Ka'aba. Ta kai ma ka san ƙarya kai. To kuma ƙarya tana bayyane, gaskiya a bayyane take. To tunda su polisin da suka ɗauko kenan ba sa so wanda za su zo civilian haka da kayan gida su yi ɗawafi a ƙwaryan Ka'aba, sai a bar gurin ga masu umara kawai. To me yasa ba zan yi gaskiya ba? Kawai in sa kayan gidana kawai na zo sai in yi sama, sai in yi ɗawafi a sama. Advantage, Alhaji, kai ɗawafi a sama, ladanka ya fi yawa. Amma yawancin alhazai ba su gane wannan. Duk taku ɗaya Allah yana ɗaukaka ma daraja, duk taku ɗaya Allah yana kankare maka kuskurenka. To ka duba, kana nesa ya fi yawan takun ya fi yawa ne ko kana kusa da Ka'aba ne? In kana nesa ya fi yawa. Sannan ka duba rabbananka zai yi yawa in kana nesa nesa. In kana nesa da Ka'aba, rabbananka kafin a ce daga nan Hajar Rukunul Yamani ka zagaya zuwa Hajarul Aswad, za ka ga rabbananka ya yawa. Amma kana kusa da Ka'aba, to rabbana atina fid dunya maybe ko guda ɗaya ma ba ka samu. Amma kana nesa aka iya ƙirga 50, 60, 70, 80, 100 ma rabbananka kafin a ce ka je wancan angle ɗin. Dalilai yana daga cikin abin da ya kamata lura, kai ma ka lura. In ka je zaka ga akwai 'yan cuwa-cuwa, ce a musa harami mu ce za mu yi umara ne kawai. Kaga yanzu daga musa harami Allah ya san kai makareci ne. Musa harami mu ce umara za mu yi, kuma maganan gaskiya ba umaran za ka yi. To da kawai ka haƙura ka je sama, ce oke, yanzu lada na insha Allah zai fi yawa fiye da na ya ƙasan ƙasa. To akwai tarin me, akwai tarin rabbana atina fid dunya. Zina sun ce ba sa son wanda ba umara za su yi ba su shigo ƙuryan Ka'aba. Dole forina in ka gama ka je sama, to shikenan sai tafi saman ta dawafi. Mu gane dawafi a sama daidai ne da dawafi a ƙasa. Haka nan dawafin a ƙasan ƙasa, underground, in ma gurin ya gama cika kenan sai a ƙasa za ka yi, to daidai ne da kaman ka yi a cikin floor ground na Ka'aba. Tunda dai dawafin dawafi ne, ko kai a saman sama, a sama ko a saman sama ko a saman sama ko a ƙasa ko a ƙasan ƙasa, khalas, duk daidai ne. Da mai kun zo ina ƙarya a gaban Allah, ka rasa ma gurin da za ka yi ƙarya sai a gaban Allah, a ɗakin Allah. To kaga kamar ta ƙare maka ke. To ya kamata mu koyi gaskiya. Abu na ƙarshe na 10 kenan, akwai tarin addu'o'i musamman na shiga masallaci. Zan shiga masallaci yau, yana da kyau tun daga gida ka yi addu'ar shiga masallaci. Baka iya tun daga gida ba, in ka je can ma shirme za ka yi. A'udhu ne, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Yace bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Addu'ar shigowa masallaci ke. Sai ka ce mai Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Kamar har kullun zaka ji wani suna shigo masallaci, na rasa gane waye ne mai wannan. Kuma yawanci sai an fara sallah zai shigo masallaci, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. To ko a ina aka karanta mai wannan karatu? Wasu kuma ana ba su laƙani ne. Wani malami ne can zai ba shi laƙani, za ka shiga masallaci ka ce bismillahir rahmanir rahim, insha Allah za ka yi arziki. To kaga an ba mutum laƙani, za ka ga ya riƙe abun gamgam, ko da an ce mai ba sunna ba ne, wallahi ba zai yadda ba. Ko a Makkan ne, ko an ce mai kaza ne, a'a, ina shi ga yadda aka gaya mai kawai. To ba daidai ba ne ka zo kana ta ero. Ya kamata ka bi sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata gane waye wannan mai bismillahir Rahman, kuma zai faɗa da ƙarfi bismillahir rahmanir rahim. Hada laysa min as-sunnah. Ba gurin da aka ce ana cewa bismillahir rahmanir rahim za shiga masallaci. A'udhu billahi al-azim, zaka kori shedan tukun. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai bismillah, sai wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaab rahmatik, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. To ka duba dai a harami, Alhazai suna da yawan zuwa masallaci. To amma zuwa masallacin su maybe daidai da namu ai. Salloli nawa suke a can? Biyar ne. Mu ma guda nawa za mu yi? Biyar. Inda za su je masallaci, mu ma haka za mu zo. Sai dai maybe shi yadda zai zauna a masallaci ba lalle mu kuma mu zauna. Domin in ma kana da nisa da harami, in ka fito tun asuba, to wani ba zai koma ba sai isha. Yana nan yana hanging around tsakanin ina harami, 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 harami. In ya fito yanzu tun sallar asuba, ba zai koma ba sai bayan isha. Okay, me yake nema? Alherin Allah. Domin kuma fa waya cikin mun ya fito tun sallar asuba ba zai koma ba sai ƙarfe 10 ko ƙarfe sai bayan azahar. Kana nan a masallaci sai azahar, kaman babu ba. Kuma da zaka ga yana da haka din, maybe yana da wata buƙata ne a gurin Allah. In ga mutum a masallaci ko kagan shirin dogon carbi ko, to wani matsatsi ne ya kama shi. Wani matsatsi ne ya kama mutum, to zaka ga ya koma ga Allah sosai. Amma matsatsin ya iyaye me yau ya kwaranye, khalas, sai kaga kuma mun koma kamar da. Kuma kowa mai daki shi ya san da yake mai. Yanzu wani matsatsi ya kama ni, to zaka ga na koma da Allah sosai. Sai mutum ya tashi da daddare, masha Allah, ya tashi da daddare na ta addu'o'i. In an yi sallah zai zauna a masallaci, akwai damuwa ne a gurin. Amma yawancin damuwan ta kwaranye, khalas, sai mu koma gidan jiya. To wannan addu'a yana da kyau mu riƙe ta sosai. Allahumma ftah li abwaab rahmatik. To in zaka fito kuma, tunda guri ne na neman duniya, shi kuma Allahumma inni as'aluka min fadlik. Min, kaga ka ce min, daga falalarka ya Allah. Mana ya Allah dan gutsuro mu insu yan daloli, wasu yan euros, masha Allah. Don zaka fita daga masallaci, kar ka mance da wannan addu'a. Kuma ya kamata a san da wace kafa ake shiga ne da wace kafa ake fita ko. Da yawa zaka ga kawai mata ya sare, zai shigo da mata ya sara, zai fitar da mata ya sara. Ya kamata nutsu, in zan fita daga masallaci da wace kafa, in zan shigo da wace kafa, in zan shigo da dama tare da waccan addu'a. Mana kafin ka ƙaraso kenan zaka fara a'udhu billahi alazim. Kafin ka ƙaraso, ka kusa, to a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu. Yanzu na iso daidai ke. Bismillah wassalatu, sai in kaddamar da kafar dama, alas, na shigo ke. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaab rahmatik. In zan fita ba, process na fitan, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, sai Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Yana cin gwara da muke zubar da su sosai, kuma gurin nema ne sosai. Ya Allah, ina roƙonka daga falalarka. Khalas. In Allah ya ce to a dan zubo maka yanzu yan daloli, a wurge ka da yanzu yan daloli, khalas. Bi idnillahi ta'ala kaga kai ma ka sha ko ka shawo kwana ke, kai ma ka shigo gari. Kuma ga wasu yan matasa da muke gani a cikin gari, da me suke da shi? Ba su da komai wallahi, komai ba su da shi. Da ma zuwa yanzu fa Allah ya musu buɗi. To kai ma baka wuce kai ka samu wannan buɗin ba. Wannan darussa 10 kenan, gobe ba za mu sake ɗaukan darussa 10.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Dangane da rabbana atina da ake yi, wasu suna yin shi a cikin sujjada ana sallah. Wasu sun kore, sun ce babu kyau a dinga yi a cikin sujjada saboda aya ne a Qur'ani.
A'a. Shi rabbana addu'a ce kuma aya ce a Ƙur'ani. To amma yanzu wanda zai karanta a sujjada shi ba ya ɗauko ba ne misali karatun Ƙur'ani. Domin da Ƙur'ani ne zai ce to fa idza qadaytum manasikakum. Yau to daga gurin zai fara fa idza qadaytum, sai ka ji a cikin sujjada ce fa idza qadaytum manasikakum wadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra fa minan nasi man yaqulu, ko daga fa minan nasi man yaqulu. Kaga ya ɗauko fa minan nasi man yaqulu yana karatun Qur'ani ke. Amma shi yanzu a sujjada kawai ya ce rabbana atina fid dunya, yanzu yana addu'a ne. Kuma addu'o'i mu sani akwai na sunna akwai na Qur'ani.
To wannan kuma tana daga cikin addu'o'in Qur'ani. To wannan kenan wanda zai rabbana atina a sujjada yayi addu'a ne ba yayi karatun Qur'ani. Da wannan babu laifi bayan ya gama subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ko yayi subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Wannan shine dama official addu'a da zaka yi a gurin. Don ka gama wannan sai ka shiga duk abin da kake so, ba ma rabbana kawai ba, duk abin da ma kake so. Amma sujud fa akthiru fihi min addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma sujjada ku yawaita addu'a ce. Manan kana da wasu bukatu ma can can ba rabbana ba ma, ko ma menene zaka yi kawo shi a gurin. Da ma ce gaba ɗaya ba za ka yi rabbana ba, a kaman karatun an haɗa ne an cakuɗa shi ke. Rabbana ai aya ce a Qur'ani, amma yanzu shi ba karatun Qur'ani yake. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shine a karatu. Karatu. Amma abinda ya halatta addu'a. Addu'an tana nan a buɗe, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.